Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations Organization, duka ƙarƙashin bayaninmu game da zambiyoyin shaiɗan, wanda babu shakka a wannan zamani shaiɗan bai da wata zambiya wadda ta kai ga shari da makircin waɗannan Yahudawan, waɗanda tabbas sun tabbatar da Allah ɗaya ne, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Amma saboda tsananin hasada da ƙiyayya ya sa kuma sun fi kowa faɗa da wannan gaskiyar. To haka al'amarinsu yake. Mutane ne waɗanda babu shakka suna faɗa da gaskiya. Yanzu sun rufe ido kuma sun take tutur, ba su ji ba su gani. Babbar manufarsu dai ita ce su kafa totalitarian world government, gwamnatin duniya ga baki ɗaya, ya kasance yau a waye gari duniya tana ƙarƙashin ikonsu. Duk wani ɗan adam wanda ke shiɗa ya kasance ƙarƙashinsu yake. Haka ma duk wata dabba ko wani ƙwaro su kasance suna ƙarƙashin ikonsu. Sa'an nan duk wani tsiri, duk wani ma'adinin ƙasa da wani arziki na duniya ya kasance yana a ƙarƙashin ikonsu. Ya kasance babu taki ɗaya a bisa doron ƙasa, daɗa a bisa ƙasa ne, tudu ne ko cikin ruwa, face yana ƙarƙashin ikonsu. Don haka suna son su ɗauki sarauta ta Allah su rataya ma kansu. To amma kuma gashi musulunci ya kasance musu tarnaƙi, ya zame musu matsala, domin ko an tona asiransu guri daban-daban a cikin ƙur'ani. Don haka duk inda musulmi yake, kallon banza yake musu. To wanda yasa suka ɗauki alwashin sai su yi faɗa da musulunci, sun gama da musulunci, sun tabbatar da cewa ba za su iya cimma burinsu ba sai sun yi faɗa da musulunci. To a ƙarƙashin wannan ne dole a fito da strategies, hanyoyi na faɗa da addini na musulunci, kamar yadda yake al'adarsu. Duk abin da suke son su cimma yau, to sai an zauna an lissafa, an lissafa, an zana, an lissafa, sa'an nan sai a fito da strategies waɗanda su ne za a yi amfani da su domin a cimma wannan abin. To musulunci ana son a gaba gare shi, don haka aka ɓullo da strategies daban-daban. Strategy na farko shine a jefa confusion cikin al'ummar musulmi, a yi dividing nasu into sects, a maishe su guntu-guntu, ƙungiya-ƙungiya, domin ta wannan hanyar ne za su yi rauni a iya samun nasara kansu. Kaga ma Bature yana da wata ƙa'ida ta divide and rule ko? Idan ka ga mutane kansu ɗaya, kana son ka mulke su, ka ci nasara kansu, to rarraba kansu. In ka raba kansu, ka maishe su tunaninsu daban-daban, alƙiblarsu daban-daban, manufofinsu daban-daban, to a wannan lokacin za ka iya riƙe musu tsinci ɗaiɗai Har zuwa ƙarshe zan ka gama da su. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya muna kashedi al'ummar musulmi, ya ce kada mu taɓa sakewa mu rarrabu. Allah Maɗaukakin Sarki a Suratul Anfal yake cewa wa ati'ullaha wa rasulahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ati'ullaha wa rasulahu, kuma ku yi ma Allah ɗa'a, sa'an nan ku yi ma manzon Allah ɗa'a. Allah Maɗaukakin Sarki yana da ɗa'a wadda take keɓantacciya mutulaka, sa'an nan manzon Allah yana da ɗa'a tashi ta kanshi keɓantacciya ko mutulaka. Dole ne in kana musulmi ka zamo mai ɗa'ar Allah, dole ne in kana musulmi ka zamo mai ɗa'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce wala tanaza'u, kada ku yi jayayya da junanku, kada ku rarraba junanku, ku yi jayayya, ku riƙa faɗa da junanku, ku riƙa aibanta junanku, fatafshalu, wanda in kun yi haka sai ku yi rauni. Fatafshalu ai fatad'afu, sai ku yi rauni. Wata zahabari hukum, iskan ku ya tafi, wato ƙarfin ku ya tafi, sai ku waye gari ƙarfin ku ya tafi. Al'ummar musulmin duniya, da za mu haɗa kanmu guri ɗaya da ba a muna. To amma saboda rarraba kanunmu da muka yi, sai muka yi rauni. Yau ga mu ana yi muna tsinci ɗaiɗai ko gashi ana yi muna mulkin mallaka, gashi duk wata ƙasa ta musulmi an hana ta zaman lafiya, duk wata ƙasa ta musulmi an hana ta kwanciyar hankali, duk wata ƙasa ta musulmi an hana ta ci gaban tattalin arziki, duk wata ƙasa ta musulmi an sa mata wani tarnaƙi, kuma an kafa mata ƙafon tsana. Ƙoƙari ake a ga baya ga wannan ƙasar, ƙoƙari ake a ga cewa an kawo tashi hankali cikin wannan ƙasar. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to wala tanaza'u fatafshalu, kada ku yi jayayya. Idan kuka yi jayayya to tabbas ne fa za ku yi rauni, sannan wata zahabari hukum, ƙarfinku ya tafi. Shine abin da ke faruwa ga al'umman musulmi yau. Ƙarfinmu ya tafi, kwarjininmu ya tafi. Wanda musulmin jiya za ka ga musulmi 'yan ƙalilan da makaman da ba su taka karya sun ka karya ba, sun je sun farma babbar daula ta duniya, sun yaƙe ta, sun juyar da ita, sun maishe ta bisa ga kalma ta gaskiya, ko ana so ko ba a so. Amma yau an waye gari musulmin ne ake ma abin da ya kamata a ce musulmi ke yi. Wasbiru inna Allah ma'a sabirin. Allah madaukin sarki ce ku yi haƙuri, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. To bisa ga wannan suka rarraba mu. Duk wata tsohuwar ƙungiya da kuka sani an taɓa yin ta a duniya, to yau an yi modernizing ɗinta, an shiga cikin ɗakin bincike, an ɗauki littattafan musulunci, an yi amfani da wasu orientalist waɗanda aka turo cikin ƙasashen musulmi suka yi karatun musulunci har suka zama professors. An turo su sun karanci musulunci, za a ba su dukkanin kayan aiki su zauna su yi ta bincike, duk wata tsohuwar ƙungiya su ƙwaƙwalo ta. Sa'an nan ƙasar Amerika da ita Majalisar ta Ɗinkin Duniya su fitar da kuɗi, su fitar da duk wani abu da ake son fitarwa, su bayar, su ga cewa sun tado da wannan tsohuwar ƙungiyar domin su raba kan al'ummar musulmi, su kawo gaba da faɗa kuma tsakaninmu. Kun ga Khawarij, tuna an fitar da Khawarij, suna nan suna ta kashin mutane da sunan jihadi.
Sa'annan an fitar da Rafida, Shi'a, suna nan suna ta fafutuka ko ina a duniya. An yi revolution a ƙasar Iran, wanda duka Amerika ita ke da alhaki wannan revolution, da hannunta aka yi shi. Duk wani fada da kaji tana yi da ƙasar Iran da sauransu, fada ne na da gangan, sun san abin da suka shirya. Sa'an nan ga ƙungiyoyi nan daban-daban, waccan ƙungiya, wannan ƙungiya, waccan ƙungiya, ga sunan daban-daban. Sun tado da ƙungiyoyin musulmi ko ina cikin ƙasashen musulmi. Sai faɗa muke da juna, muna ta ƙoƙarin kafurtar da juna, ana ba mu makamai muna kisan junanmu ko? Sannan ƙarfin wa'azinmu, maimakon mu yi kira ga waɗanda ba musulmi ba su shigo musulunci, yanzu an juyar da alƙiblan mu, faɗa muke da juna. Yau wannan malamin ya faɗi, gobe wancan ya ƙaryata. Kullum biyar diga-digan juna ake yi, ina ne wane ya kuskure, a zo a fallasa shi cikin jama'a, wanda yake duka wanda yana cikin sharrin su. Don haka babu wata mummunar aƙida face sun tadda wasu mazaizai, sun ba su kuɗi, sun ba su bakin na komai ake buƙata, sun ɗaure musu gindi domin su yaɗa wannan fahimtar. Murji'awa ma yau ga sunan sun yaɗu ko'ina, su ne ke ta yawa a ƙasashen Turai. Musulma ce, amma kuma dibi jikinta, ta yi shiga irin ta arna, bata damu ba. In kai mata magana ta ce ai imani cikin zuciya yake. Musulmi ne za ka gan shi da kai kamar dambu, ka gane shi da sarƙa, ka gane shi da abin yasa abin hannu haka mundaye ya sami, ka gane shi ya shiga irin ta arna, wanda da zai mutu a kawo gawar ana cigiya, musulmi ta ku ce, da duk masallacin da aka nufata da wannan gawar za su rufe ƙofa su ce a'a, ba namu ba ne, a yi coci dai. Bai da kama da musulmi. In ka tambaye shi sai ce maka imani cikin zuciya yake, imani cikin zuciya yake. Ga sunan cikin ƙasashen musulmi, ga mata nan cikin social media suna ta batsarsu, suna ta abin da suka ga dama. In ka yi musu magana su ce musulunci cikin zuciya yake, musulunci cikin zuciya yake. Ga wasu nan sallah ma ba su yi, in ka yi magana musulunci cikin zuciya yake. So duk wata mummunar ƙungiya tana da manya-manyan da aka sa su zo su kafa ta, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira da du'atun ala abwabi jahannam, makiraya akan ƙofofin jahannama. A ruwayar Muslim, hadisi na 1847, aka ce ya Rasulullahi, sifhum lana, ka siffanta mana su. Annabi ya ce hum rijalun, mazaizai ne, qulubuhum qulubu shayatin, zukatansu zukata ne irin na shedanu. Zukatansu da za ka fitar da zukatan ɗiyan Iblis shedannu, ka fitar da zukatansu iri ɗaya ne, zuciyarsu irin ta ɗaya da zuciyar ɗayan Iblis, amma fi jismani insan, cikin jiki irin na ɗan adam. Don haka agulu ne da kan zabo, ungulu ne da kan zabo, shedan ne da jikin ɗan adam, ko ɗan adam ne da zuciyar shedan. To irin waɗannan mutane ana ta turo su, suna zuwa da bashin bashin na musulunci daban-daban. Akwai waɗanda ma ke ganin cewa kai kana musulmi ma, saboda liberty ɗin da kake da shi, kana da damar ka yi criticizing na Islam, irin su Salman Rushdie, waɗanda suke ganin ma kana iya ka yi criticizing ɗin Ƙur'ani, ka faɗi aibin Ƙur'ani. Ga sunan irin su Wafa Sultan, waɗanda ke ganin cewa kana iya ka zagi Annabi ma kuma kana nan cikin musuluncinka, kana iya ka zagi Allah kuma kana musulmi, kana iya ka zagi manzon Allah kuma kana cikin musulunci. Sannan yanzu haka cikin Najeriya akwai masu ganin cewa ma in ka zagi manzon Allah komi ba a yi ma, in ka zagi manzon Allah ka zagi banza. Wai ai kafarai sun yi ta aibanta manzon Allah, su ce ya ayyuhal ladzina zila ilaihi zikir innaka Lamajnun, ya wanda aka saukan ma ambato, kai mahaukaci ne. Ai kafirai sun ce ma annabi mahaukaci, to kuma sun ce ma annabi mahaukaci, kuma ba a ce su yi laifi ba, ƙyale su aka yi, ba ya musu komai ba. Don haka wanda ma ya ga dama sai ya zo tsakiyar unguwarku ya aza hannu bisa kai, ya riƙa microphone ya tattake, ya kwaɗa ma annabi mummunan zagi. Iyaka ka gyara hamma kawai, ka ƙara juya ka gyara kwananka. Amma idan ka zagi mahaifin shi, yanzu na kai ka kotu fa, ya ce ka zage shi, you abuse him, amma kana da maka ɓaci Annabi Muhammad. Kuma da Hausa yake magana, har kasusuwa ya yi. Ya ce ai wannan maganar ta cewa wanda ya zagi annabi a kashe shi, su Alƙadi Iyad su ƙaƙaro ta cikin Ashafa. Hadisan da suka zo ake kafa hujja da su duk da'ifai ne, kaza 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 kaza. Germany aka zauna aka yi meeting ɗin, aka gano hadisan da'ifai ne. Waɗanda suka gano hadisan da'ifai ne babu mai imani cikinsu, babu wanda ya taɓa shaƙa ƙamshin musulunci cikinsu. Su ne suka gano haka, yanzu suka dawo kuma su suka yi musu jarhuwar ta'adil. Yahudawa ne suka yi jarhuwar ta'adil, irin su Muhammadu ibn Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah ibn Shihabin az-Zuhri, sun ce duka 'yan iskan mutane ne. Irin su Yahya ibn Ma'in mutanen banza ne, kamar yadda suke faɗi. Irin su Imamul Bukhari su ne matsalar musulunci. Sannan sahabban annabi irin su Muawiya ibn Abi Sufyana su ne matsalar musulunci, su Anas ibn Malikin, su Al-Mughira bin Shu'ba, su Abu Huraira ad-Dausi da makamantansu. Kafiri za ka samu suna ne Joseph, wai shine zai zaunawa cikin malaman musulunci ta ce ma ya fitar ma na kware da waɗanda ba na kware ba. Ai ya fara da kanshi ko? Sai Imamu Malik da sauransu duka an yi kace-kace da su, a nuna ba mutanen kirki ba ne. To dole sai sun kakkasa mu, sai muna ƙungiya-ƙungiya, sa'annan suke samun sa'anmu. Shi ko Allah wani ɗinmu yake ta yi, kada mu zama ƙungiya-ƙungiya, mu haɗa kanmu guri ɗaya bisa kan gaskiya. Sai dai haɗin kan ba ko wani irin haɗin kai ba, haɗin kai bisa ga littafin Allah da sunnar annabi. Shi yasa ya ce wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u. Da'ar nan ta Allah da za a yi, haɗin kan nan da za a yi, a yi shi bisa ga da'ar Allah da da'ar manzon Allah. An gane? A haɗu bisa ga da'ar Allah da da'ar manzon Allah. Sannan kada a yi jayayya. Idan musulmi suka yi jayayya, Allah ya ce fatafshalu, in ku yi jayayya za ku yi rauni, wata zabari hukum, ƙarfin ku ya tafi. A wani gurin kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce wala takunu minal mushrikina.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce kada ku zamo cikin mushrikai, cikin waɗannan da suke rarraba addininsu. Minal ladzina farraqu dinahum, cikin waɗanda suke rarraba addininsu. Wata kira'an ta ce faraqu dinahum, waɗanda suka rabu da addininsu, suka yi nisa, suka koma suna wani abu wanda ba musulunci ba. Wa kanu shi'a, suka zamo ƙungiya ƙungiya. Kullu hizbin, kuma idan ka tsaya ka karance su za ka ga kowace ƙungiya bima ladaihim farihun, suna murna ne ga abin da yake, suna farin ciki ne da abin da yake hannunsu. Da ka ambaci abin nan wanda suke da'awa a kai, sai ka sun mai da hankali, suna sauraro, suna kabbarbari. In kuma ka faɗi wani abu na gaskiya wanda ba shi ne abin da suke kira ba, sai ka ga ko da kai ba su yi. To wannan yana daga cikin makirce-makircen da suke amfani da su. Na biyu daga cikin makirce-makircen da suke amfani da su shine su sassauto da musulmi daga addini ne. Su sassauto da musulmi daga addini ne, ya kasance musulmi kada ya riƙe addini ne riƙo na gaskiya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ya ish minkum wa sayara ikhtilafan kasira, wanda duk ya rayu cikin ku to lalle ne tabbas a hankali zai ga saɓani wanda yake mai girma. Ya ce fa alaikum bi sunnati, ina horonku da ku yi riƙo da sunnata wa sunnatil khulafa'ir rashidin, wadda wannan sunnata ita ce sunnar khalifofi na shiryayyu. Wa addu alaiha bin nawajis, ya ce ku yi cizo ku yi riko da ita bin nawajis, da ainihin haƙuranku, ku sa haƙuranku ku riƙe, kada wani ya fisge muku ita. Ya nuna kenan fisgarta za a kama yi ko? Don haka kai muka riƙe ta jabau jabau, kada ka bari wani ya ƙwace maka sunnar. To za a fito da hanyoyi da makirce-makirce daban-daban na ganin cewa an sassauce ka, ka sassauto, ka bar riko da sunna, ka bar riko da addininka cikakken riko kuma riko na gaskiya. Wanda tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan kiran ya fara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala tuti'il mukazzibin a suratul Qalam.
ولا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala tuti'il mukazzibin, ya ce kada ka yi mu masu ƙaryatawa, almukazzibin masu ƙaryatawa, to kada ka yi musu ɗa'a. Su wane ne masu ƙaryatawa? Duk wani wanda bai gaskata Allah ɗaya ba ne, ya gaskata manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yarda da cewa Alƙur'ani littafin Allah ne. To duk wanda ya ƙaryata ɗaya daga cikin waɗannan, to yana cikin almukazzibun, masu ƙaryatawar gaskiya. To kada ka yi musu ɗa'a. Duk yanda suka yi da kai, kada ka taɓa sakewa ka yi musu ɗa'a. Waddu law tudhinu, sun so da abin a ce ka sassabto ka baro addininka, fa yudhinuna, su ma sai su sassabto su bar addininsu, sai ku haɗu a wata mahaɗa wadda take tsakanin addininka da kuma addininsu. Malamai su yi ma wannan aya fasara daban-daban. To sai dai idan ka ɗauko tun daga tafsirin Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari, imamul mufassirin, har zuwa ga tafsirin su Imamul Qurtubi, su Imamul Baghawi, har zuwa ga tafsirin su Imam Ibn Kasir, har zuwa ga tafsiri na malaman wannan zamanin irin su Imam wannan Sa'adi cikin Tafsirul Karimin Rahman da sauransu, za ka ga yadda malamai suka fassara ayar cewa ai waddu, ai almushrikun, mushrikai sun su yi gurin lautu da hinu ai lautalinu fi dinika, ina ma a ce ka ɗan yi karkata cikin addininka, ka karkato zuwa ga addininsu, fayali nuna fi dinihim, su ma sai su karkato cikin nasu, sai ku haɗu a wata matsaya. Wanda ashe tun lokacin Annabi ake ta yunƙuri. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tuti kullu halafin mahin, dukkan wani mai yawan rantsuwa ta banza, rantsuwa ƙarya, rantsuwa ta yaudara, mahin wanda yake wulaƙantacce, to kada ka yi mishi da'a. Ko sun zo su ne maka rantsa-rantse, suna maka menene, ƙarya ce. To a wannan zamanin namu wanda nake magana a cikin shi, lokacin da suka ga addinin Christianity kasuwar shi tana ragewa, domin idan ka ɗauko shekara kamar 300 da suka wuce, za ka ga kasuwar Christianity tana ci, addinin Kirista bunƙasa yake yi, bunƙasa yake yi. Wannan bunƙasar ko ba bunƙasa ce ta mutane sun fahimci addinin a matsayin gaskiya ba, bunƙasa ce ta ƙasashen yammacin Turai, ƙasashen Kirista sun zabura suna mamaye sauran ƙasashen duniya.
Suna kwasar bayi, kuma sun ƙwace shugabanci, abinda suke kira colonialism ko mulkin mallaka. Su ne ƙasashe mulkin mallaka da ƙarfi, suna ɗora su bisa ga addinin Kiristanci. Don haka addinin ya riƙa ƙaruwa. A shekara ta 1800, farkon 19th century kenan, 1800, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 1800, Kiristan duniya su miliyan 204 ne, amma da 14 ne zuwa 119. Kaga Musulmi ba su da yawa. To wani abu da ke faruwa, sai suka zauna suka lissafa, idan aka kammala dukkanin mulkin mallakan da ake yi, aka ba kowace ƙasa 'yancin kanta, kowa ya zaune kai ne, sannan aka ci gaba da samun ci gaban science and technology, ilimin science ya yadu, wani addini ne zai riƙa bunƙasa? Suka zauna, duka alƙalumman da suka yi amfani suka bubbuga, suka ce babu addinin da zai shanawa wannan lokacin, addinin da duniya za ta runguma in ba addinin Musulunci ba. Saboda duk wasu scientific theories, kamar yadda muka saba bayani wannan gurin, duka yan kaddiba cikin Ƙur'ani da hadisa Annabi, sai ka ga sunan Albert Einstein ya zo ya yi theories nashi, theories of relativity. Bayan ya kammala, ya samu manya-manyan kyaututtuka na girma, har an ce he is the greatest scientist of the 20th century. Bayan ya kammala, sai ga theory na shekara 1400 cikin Ƙur'ani. So haka nan ga scientist nan da dama waɗanda adadinsu yana da wuya ƙididdigewa ma, waɗanda sun samu kyaututtuka kyaututtuka daban-daban, amma bayan sun kammala duk abin da suke yi, karantar wadda suka samu, wadda ta sa suka samu kyaututtukan, ga ta cikin Ƙur'ani da wane shekara 1400 da suka wuce. A cikin wannan littafin nawa na ba da misalin su masu yawan gaske, scientists waɗanda sai sun kawo bincikensu, sa'annan sai a buɗe Alƙur'ani, a karanta ayoyin Ƙur'ani, sai ka ga abin da suka binciko ga shi nan ka cokar cikin Alƙur'ani. To wannan yasa hankalinsu ya tashi a shekara ta 1892. Da haka suka fito da ƙungiya ta Hiwarul Adiyan, wato suna so su haɗa kan addinai guri ɗaya. Domin yin hakan su a gare su zai ba da dama ne na a samu damar da za a zambatar addinin Musulunci. Idan lokacin da Musulunci zai bunƙasa ya zo, sai a taru a zauna a yi mitin, a haɗa ka addinai. Sadda Kiristiyaniti na ci gaba, sun miƙe ƙafafu suna ta alfakari, suna bugun gaba. To amma in lokacin ci gaban Musulunci ya zo, sadda Musulunci zai karɓe ragama, to wannan lokacin sai a zo a dabibiyar addinin Musulunci, a kewaye shi, a hana mishi ci gaba. Sai aka fito da waɗannan ƙungiyoyin waɗanda sun yi wani zama a 1932, sa'annan sun yi wani zama a 1962. Su Justin Baba ake kira ne. Sun fito da ƙa'idodi da wasu abubuwa daban-daban da kuma yaudara. Suka ce abinda a basic aim and objectives na wannan haɗuwar tasu ta abin nan Hiwarul Adiyan, wanda ake fassarawa fassara daban-daban, suka ce na farko, to enhance religious tolerance and promote peaceful coexistence, a samar da zaman lafiya da kuma haƙuri da juriya da juna, tunda zama ya haɗa Musulmi da Kirista guri ɗaya, duniya ta dunkule ta koma kamar wani ƙauye, ana zaune guri ɗaya. To dole na a dawo a zauna a yi mitin, a zauna kurum, a bar faɗa, a fahimci juna. Sannan to increase understanding between people of religious and non-religious belief, sannan a ƙarar da fahimta tsakanin masu addini da atheist, non-religious affiliated groups.
Waɗanda ba su da addini, ba su ma yarda da akwai Allah ba, su ma su matso kusa gare ka, ka fahimce su, su fahimce ka. Sa'annan na uku, to develop communication channel between different faith structure to improve the understanding between different religious beliefs. A samar da kuma wata hanya ta isar da saƙonni tsakanin addinai daban-daban, wanda shi ma zai taimaka wajen ƙara samar da fahimta tsakanin addinan waɗanda ake da su. Sannan to create respect between each other. Sannan a samar da kamar respect tsakanin juna, mutunta juna, ya zan musulmi ya mutunta sauran addinai, su ma sauran addinan su mutunta musulmi. Sannan kuma da integrity of all religious and non-religious groups. Kuma dai duka dai mutunci ne na addinai da ƙungiyoyi waɗanda suke ba na addinai ba. Sannan to ensure that everyone has freedom to follow and practice the religion of his choice. Sannan a karantar da duniya kowa na da damar ya yi addinin da ya ga dama. Sannan na ƙarshe, to join hand in condemning violence and terrorism. A haɗa kai guri ɗaya a yi condemning violence, wato tashin hankula da ayyukan ta'addanci, terrorism. Kaga sai aka rubuta maka abin da zaka ga ai wannan abun mai kyau ne ko? To amma kuma ba wannan ne manufa ba. Wallahi duk wanda ya tsaya ya karanci waɗannan abubuwan ya san cewa ba manufa ita ce a haɗa kan addinai ko a yi menene ko a zauna lafiya ba, ba ita ce manufa ba. To ai da lokacin da aka samar da wannan ƙungiyar zuwa yau, an ma fi samun tashe-tashen hankula cikin addinai. Don haka ba ko batu aka yi su kawo zaman lafiya ba. An kafa ƙungiyoyin ne domin wata manufa. Addinai ne suka ce guda uku waɗanda sun ce tushensu ɗaya, jikokin Annabi Ibrahim ne duka gabaki ɗaya. Addinai ne na ɗiyan Annabi Ibrahim: Musulunci da Kiristiyaniti da addinin Juda, shine addinin Yahudanci. To waɗannan addinan guda uku wasu ne ake so a haɗe guri ɗaya. Abinda ake proposing, nan gaba za a haɗe da Ƙur'ani da Bible na Kirista da kuma littafin Yahudu guri ɗaya. Za a gina ɗakin ibada ɗaya wanda ciki ne za su shigo su yi coci, ciki ne kuma za ku shigo ku yi sallah, ciki ne Yahudawa za su shigo su yi sabis ɗinsu. Sa'an nan za ku zauna a yi dialogue, wanda wannan zaman na tattaunawa shi suke kira interfaith dialogue. So wannan tattaunawar ko ba tattaunawa ce irin wadda Annabi ya yi ba. Annabi ya tattauna da waɗanda ba musulmi ba, amma ba irin ta bace. Annabi yakan tattauna da waɗanda ba musulmi ba domin ya ɗora su bisa ga musulunci, ko? To su kuma tattaunawar da ake ba domin Kirista ya baro addini ne ya dawo musulmi ba. Ba haka za ka tattaunawa da shi ba. Ka tattauna da shi ya zauna bisa addini ne, kai ka zauna bisa naka addini. Iyaka dai ka faɗa mai naka addini ya fahimce shi, shi ya faɗa ma nashi addini ka fahimci nashi addini. Amma ba ana tattaunawa ne don a yi converting ɗin wani ya dawo ga addinin wani ba, ko a gano addinin gaskiya ba, wanda Annabi bai taɓa tattaunawa ba face domin ya bayyanar da addini wanda yake na gaskiya. Ka je duk ayoyin Ƙur'anin da sun ka ɗauko maganar tattaunawa, ka je akwai tattaunawa da ta banza yohi, wadda ɗaya za a zauna ɗaya a tattauna ba don a fahimci gaskiya ba. So ku kalli wannan. Sa'an nan na biyu, wannan fahimtar juna da ake magana, akwai doka wadda aka yi cewa ana so idan wannan ƙungiyar ta kafu cikin duniya ko ina, to ta zamo wata sila wadda musulmi bai koma kiran Kirista ya ce ka bar addinin Kirista ka shigo musulunci.
Haka ma Kirista bai kiran Musulmi ya ce ka baro Musuluncin ka ka shigo Christianity. Kowa ya zauna nashi addini. Me yasa ake haka? Saboda Musulunci shi ke karuwa yau. Sadda Christianity na karuwa ba a yi haka ba. To Christianity raguwa yake yi. Sun yi magudin duniya har sun gaji, su rage ma Musulmi yawa, su rage population na Musulmi, su yi menene. Suka gama suka ce lalle Musulmi dai da bakin shekara ta 2071, wanda wannan fa nasu ne na ɗauka, na gaskiya ma tun daga wuraren shekara ta 2061 Musulmi za su fi kowa yawa duniya. To amma sun ce shekara ta 2071 Kirista za su zama su biliyan 3 da miliyan 415, su ko Musulmi za su zama biliyan 3 da miliyan 417. Don haka da bakin nan Musulmi za su tsere musu da miliyan 2. Suka ce cikin shekaru 19 Musulmi na ƙaruwa, za su kai biliyan 3 da miliyan 913, su kuma Kirista biliyan 3 da miliyan 789. Don haka Musulmi za su tsere musu da miliyoya wajen 40 ko 50 ko 60 da wani abu. Za su tsere musu bi da miliyoya masu yawa. Musulmin za su tsere ma'arna, ko kuma mu ce Kirista, da adadi wanda yake mai yawa, wanda an yi lokacin da Kirista sun fi Musulmi yawa da mutum biliyan 1 biliyan, amma kuma yanzu ga Musulmi su yi overtaking nasu. To ana dibin zuwa shekara ta 2150 Musulmin ma su tsere ma Kirista da sama ga mutum miliyan 500. Zuwa shekara ta 2200 ana ganin Musulmi za su cire ma Kirista da sama ga mutum biliyan 1. Don haka a bar converting daga addini zuwa addini, ko wani addini ya riƙe mutane ne, a bar conversion. Sun yi ƙoƙarin ƙirƙiro ga abin ga atheism tun lokacin su Charles Darwin. Atheism ya zo yana kwasan mutane, wai in mutum ya fita daga Christianity ya shiga cikin atheism, ya zan bai da addini, bai da Allah ba. To atheism din yana ci gaba, ƙaruwa yake yi, saboda da daman mutanen Turai akwai waɗanda suke ganin kurakuran Bible, ba su iya zama cikin Christianity. To amma kuma an riga an yi amfani da media an ɓata Musulunci, ba su ganin girman Musulunci, sai su ce ba su yarda da Allah ba. To waɗannan mutanen suna nan suna ƙara yawa. Sai suka ce to amma kuma alƙalumma sun gwadi da bakin shekara ta 2070 gaskiya za ta bayyana ga waɗannan mutanen, za su gane cewa Musulunci a gaskiya, su riƙa tuɗaɗuwa suna dawo ma Musulunci. Don haka da bakin shekara ta 2070 waɗannan mutanen za su riƙa rage yawa, marasa addini za su riƙa rage yawa, za su riƙa rage yawa, za su riƙa rage yawa, Musulmi na ƙara yawa. Don haka dai menene mafita? Mafita dai a yi sticking, a ga cewa Musulmin an sa sun karkato, sun saki addininsu, an sa soyayya tsakaninsu da waɗanda ba Musulmi ba. Ta hanyar wannan soyayyan, ta hanyar ne za a girba imaninsu. Sannan aka yaudari da yawa daga cikin Musulmi, domin waɗanda suke ciki irin wannan ƙungiyar ba suna yi ba ne wai don a maida da Musulunci da Christianity su zama ɗaya. Yaudarar su aka yi. Su abin da suke kallo, za a zo ne a haɗa kai a samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da menene da menene, ire-iren waɗannan. Amma ta ƙarƙashin nan ana nan ana juya ƙwaƙwalensu, ana koya musu wasu abubuwa waɗanda ba na Musulunci ba. Akwai wani malami Najeriya, babban malami ne, wanda da yana cikin masu da'awa sosai, amma kuma gashi sannu sannu ya sassabci, har ga hoton shi ma ya haɗa kai hannu da mace na gaisawa da ita. Wai sai ka ɗan sassabto ka aje wasu aƙidun Musulunci, su ma sai su sabto su aje nasu, sai ku ɗan haɗu tsakiya. Don haka wata ran za ka je coci a yi ibada tare da kai.
Ku gayyato Kirista, shi kuma ya shigo masallaci a yi ibada tare da shi. Za ku gayyato Kirista su zo a yi ibadodi, a yi buɗe bakin azumi tare, a yi menene tare, domin a fahimci juna. Wanda wannan cocin da suke maganar ma a ɗauko a kawo cikin masallaci, Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna muna a lokacin da suke faɗin Allah uku ne, me ke faruwa ga sama, me ke faruwa ga ƙasa, ko me ke faruwa ga duwar watsu? Takadu samawatu.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce takadu samawatu, sammai sun kusa. Mu dubi girman sammai. To waɗannan samman gabaki ɗaya sun kusa ta tafattar ne yake ko? Ya tafattar na ne ko? Sun kusa su tsatsage. Watan shaqqul ardu, ƙasa ita ma ta kekkece. Waya khairul jibalu hadda, duwatsu kuma su faɗi suna niƙaƙƙu. An da aule rahmani walada, don an ce Allah yana da ɗa. To amma za ku zauna da kai da wanda ya ce Allah yana da ɗa ku fahimci juna? Za ka zauna ku fahimci juna? Da zai yi ma mahaifinka wata bakar magana kuma kotu kai da shi, amma ga shi yana ma Allah bakar magana. Ba a ce kada a zauna lafiya ba. Ku zauna lafiya da duk addinan duniya. La ikraha fid din, babu tilastawa ga addini. Ku kira su kira mai kyau, ku yi hulɗa da su hulɗa mai kyau, ku yi zamantakewa da su zamantakewa mai kyau, har su fahimci cewa addinin ku ya fi nasu, su dawo su shiga cikin addinin ku. Amma ku aje wasu karantarwa ta addinin ku don ku zo ku samu jituwa da su, wannan Allah bai taɓa karantar da wannan ba, kuma Annabi Muhammad bai taɓa karantar da wannan ba. Kuma Yahudawan Katolika, don ina kiransu Yahudawa, don Kiristan da Yahudawan akwai lokacin da suke zama abu ɗaya, akwai kuma lokacin da suke zama abu daban-daban, amma bakin zarensu ɗaya a wannan zamanin, tare suke tafiya. Ba'aduhum awliya'u ba'adin, ɓangaren su majibinta ne ga ɓangare. To ina mai tabbata muku, babu yadda za a yi ku al'ummar musulmi su taɓa jin suna son ku, ko babu yadda za a yi wannan abin da kuke tunanin za ku iya yi har abada ba za ku iya yi ne ba, don Allah Maɗaukakin Sarki ya kore wannan abin, ya nuna cewa wannan abin bai taɓa faruwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara. Yahudawa haka ma da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba, ba za su taɓa baka satifiken na a zauna lafiya ba ma, ba za su taɓa barin yi maka makirci ba da ƙulle-ƙulle, hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi tafarkinsu. Don haka wallahi wannan salo ne na su riƙa ɗibar musulmi suna mayar da su su koma cikin wancan addinin nasu. Salo ne, tunda addinin su ya kece, ya ɓarke, mutane na fita suna shiga addinin musulunci, to ya za a yi shi ma na musulunci a yaga shi ya zamanto musulmi na fita suna shiga cikin addininsu? Don haka ba za su taɓa bari ka zauna lafiya da su ba har sai ka bi tafarkinsu. Don haka a duk lokacin da suka zo maka da wata shiririta, interfaith ne, hiwarul adiyan ne, ko taqarubul adiyan, ko menene, Qul inna hudallahi huwal huda. Faɗa musu shiriyar Allah ita ce shiriya. Musulunci shine addinin gaskiya. Domin a wajen wannan taron babu addinin gaskiya, babu addinin da za a cewa ga na gaskiya nan, ga wanda ba na gaskiya ba. Dole in kana cikin taron ka yarda da duk addinan gaskiya ne. Christianity gaskiya ne, Judaism gaskiya ne, ko in ce Judaism, sannan Musulunci gaskiya ne. To amma kuma wani abin bakin abin takaici, cikin dokokinsu an yarda da Christianity daga Allah yake, an yarda da addinin Juda, addinin Yahudawa daga Allah yake, amma ko ba a yarda da addinin Annabi Muhammad daga wurin Allah yake ba. An ce shi na Musulunci ba a yarda da shi ba, amma ko musulmi ka yi hankuri dai ka zo a tafi da kai tare. Duk musulmin da ke cikin wannan ƙungiyar a haka yake tafiya, sai in ya jahilci abin da take nufi. In ma har yana da wata manufa mai kyau, to tunanin shi nan gaba zai iya riƙo ragamar ƙungiyar ya ce an yarda da addinin Musulunci addinin Allah ne. To a tafi an yarda da addinin Musulunci addinin Allah ne, to an yarda da addini uku. Musulunci cewa addini uku na Allah ne? Inna dina inda Allahi al-Islam. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina. Ashe kaga babu wani addini na gaskiya in ba Musulunci ba. Musulunci kaɗai ne addinin gaskiya. To Allah ya ce wala in ittaba'ata ahwa'ahum, idan ka bi soyayyen rayukansu, domin saurayi ne kawai aka rubuta. Ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, ga littafin Allah rungume ga hannunka, ga sunna rungume ga hannunka. Malaka min Allah min waliyin wala nasir. Sannan yauce ne ba Yahude ke son Allah? Son Allah ba Yahude da son zaman lafiyan ba Yahude ya kai har ba Yahude yau yana iya ware maƙudan daloli ana bayarwa domin irin wannan tafiyar a zo a daidaita tsakanin addinai, musulmi su ji daɗin zama, su yi ta yaɗa addininsu, su yi ta jin daɗi, su yi ta addininsu cikin kwanciyar hankali. Alhalin Allah ya nuna mana ba su yadda fa ma a zauna lafiya har sai ka bi ta farke su. Sannan duk tashin hankalin da ake duniya, suwa suka kawo shi? Akwai wani shugaban ƙasa da ya magana jiya, ko kuma in ce da ya kwanakin nan, yake Allah wadai da ƙasar Faransa, yake Allah wadai da ƙasar United Kingdom, UK, yake Allah wadai da America da dukkanin ƙasashen da ke cikin ƙungiyar NATO. Ya ce sun zo nan cikin Afirka lokacin sun ce Muammar Gaddafi yana da makamai na ƙari dangi kaza kaza. Sun zo sun yi tsaye sun kashe Muammar Gaddafi, sun zama sanadiyar makamai sun yaɗu cikin Afirka. Gashi kisan mu aka yi, sun kasa muna maganin komai. Babu abin da suka iya illa su tura 'yan Human Rights, Amnesty International. Idan an kashe ɗan ta'adda, su zo su duba su ce ai bullet ɗin da aka sa mai ya wuce haddi. Don haka shugaban ƙasar idan ya sauka zai yi facing na war crimes. Shi kuma shugaban ƙasan sai ya ji tsoro. Nan yammacin Najeriya an ce ana so a yi da manya-manyan jiragen yaƙi domin a kashe 'yan ta'adda, amma fadar shugaban ƙasa ta ce a'a, tsoro suka ji kada su jiɗa a kama su a kai su kotu a ce su yi amfani da miyagun makamai ga 'yan ta'adda. Su wane ke ba 'yan ta'addan makaman? Kudaden ƙasashenmu in an sace su ake kai ma? Su ake kai ma ajiya. To akwai abin da za su sake faɗa muna? Sun hargitsa Afirka ga baki ɗaya, sun yamutsa Afirka, ko babu wani taimako da suke iya muna. Suna can suna ta gina ƙasashensu, sannan su dawo su ce muna kaza kaza. Mu mun san zaman lafiya, Musulunci ya fi kowane addini zaman lafiya.
Shekaran jiya can mun yi bayani akan ka kashe kafiri ko? Hukuncin kashe kafiri. Musulunci bai amintan maka ba. Ka zalunci kafiri, musulunci bai amintan maka ba. Ka ci mutuncin kafiri, musulunci bai amintan maka ba. In dai zaman lafiya ne, ba dole sai an zauna ko an shiga coci ko an taro an yi wani zama, a'a. Ko wani addini su je su yi wa'azi, su kimtsa magoya bayan su cewa su zauna lafiya da sauran addinai. Amma waɗanga addinan guda uku cewa aka yi maɓuɓɓugar su ɗaya, don haka a zo a haɗa kansu ɗaya. Ƙur'ani ma a buga wani kwafi na ƙur'ani wanda yana ƙunshe da littattafan na an ce ƙul huwallahu ahad, nan kuma ana batun Trinity, Allah uku ne. An tunka na an walwale nan ko? Yanzu haka ana magana a buga irin wannan ƙur'ani sana'a haɗa ɗaki ibada. Kuma waɗannan lalataccen mutanen sun ba da fatawa, eh, ya halatta. Ai wata rana ma Yahudawan Najaran, manzon Allah ya ba su dama sun shigo cikin masallaci sun yi ibada. Da sun ce lokaci ibada su ta yi, manzon Allah ya ce ku yi cikin masallaci. To a kawo isnadin wannan maganar. Magana ce da ba ta da isnadi. A kawo isnadi, ingantaccen isnadi, ga 500,000 a kawo. Kun ga babu shi. Magana ce ta banza. Don haka babu wannan cikin addinin Musulunci. Addinin Musulunci bai hana mu zaman unguwa ɗaya ko mu yi zaman wasu abubuwa ko ta hulɗa da su ba. In ta kama mu, duk zaman da ya haɗa mu, Musulunci ya yarda mu yi zama da su. In rubutun takarda za a yi ma, ya halatta mu rubuta takarda na tsarin yadda za mu yi zama da su saboda sulhun Hudaybiya. An fahimci wannan? Amma in ba haka ba, wannan yana daga cikin plans ɗinsu na su ga cewa sun maishe mu bisa ga addininsu. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wadda kasiran min ahlil kitabi.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Kagaran duka Allah yana faɗin manufofinsu ko? Wannan jawabin da nake ba ina manufa ne na in soki wani ko in taɓi wani nan ba. A ina bisa tafiya ta ne kan abin da ya shafi Yahudu. Ta yiwu wani nan yana da wannan fahimtar, amma shi yana da tunani mai kyau. Ila shi a iya gaskiya ta, a iya fahimta ta, yana ganin tafiya ce mai kyau. To amma ni ne ina so in hito da abin fili cewa